لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كلام الله, وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, وكل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. والسلام عليكم ورحمة الله. Barkamu da wannan safiya ta Lahadi 12 ga watan Ramadan a shekara ta 1447 hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 1 ga watan uku a shekara ta 2026 miladiya. Daga masallacin Uthman ibn Affan, wato masallacin Banex Plaza wanda ke unguwar Wuse 2 a cikin birnin Abuja. A darasinmu na tafsirin Alƙur'ani mai girma cikin wannan wata mai alfarma ga iyaye mata, yau insha Allah za mu yi darasi na 9. Darasinmu na jiya mun tsaya ƙarshen aya ta 88. Yau za mu tashi farkon aya ta 89 cikin wannan sura mai albarka, Suratul Anbiya. Za mu tashi faɗin Allah Maɗaukakin sarki, wa Zakariya idh nada rabbahu. Me Allah ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وزكريا إذ نادى ربه رب لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين. فاستجبنا له ووهبنا له يحيى وأصلحنا له زوجه إنهم كانوا يسارعون في الخيرات ويدعوننا رغبا ورهبا وكانوا لنا خاشعين.
To yanzu za mu shiga kissar Annabi Zakariya. Annabi Zakariya mahaifin Annabi Yahaya, wanda babban abin da kissarsa take karantarwa shine rashin ɗebe tsammani daga Allah. Duk wani hali da ka samu kanka a ciki, to kar ka taɓa ɗebe tsammani daga rahamar Allah. Rashin lafiya ce ta dame ka, kar ka taɓa ɗebe tsammani daga cewa Allah zai iya warkar da kai. Talauci ne ya maka ƙunci ko ya maka tsanani, kar ka taɓa ɗebe tsammanin watan wata rana wadata za ta zo. Baƙin ciki ne, kar ka taɓa tsammanin rashin yayewa. Duk abin da sabubba na zahiri za su nuna, to kyautata zatonka ga Allah ya fi wannan. Za ka iya zuwa asibiti, duk inda ake tsammanin za a samu dacewa ba a samu ba. Ƙila ma likitoci su ce wannan cutar irin ta ba a warkewa. Ƙila ma likitoci su ce mutuwa za ka yi. To amma a matsayinka na mai imani ka sani cewa su ba su ne Allah ba, su ba su san gaibu ba. Su sun faɗi iya abin da Allah ya ba su ne na ilimi gwargwadon nasu, gwargwadon bincike, gwargwadon abin da suka sani. To amma shi Allah subhanahu wata'ala iliminsa sama yake da wannan, kuma ikonsa sama yake da haka. Allah yana iya warkar da kai daga cutar da ake cewa ba a warkewa, domin warkar a hannunsa take. Allah yana iya canja maka mummunan hali da kyakkyawa, domin ikon yin hakan a hannunsa yake. Allah yana iya baka wadata bayan da kana cikin bakin talaucin da kake tsammanin kamar ba za ka samu wadata ba, domin wadatar ta Allah ce subhanahu wataala. Da haka babban jigon abin da kissar Annabi Zakariya take karantarwa shine sa rai da samun rahamar Allah, banda ɗebe tsammani. Kamar yadda Annabi Yaqub ya ce da ‘ya'yansa, ya bani yadhhabu wa fatahassasu min Yusuf wa akhihi wa la tai'asu min rauhillah innahu la ya'asu min rauhillah illa alqaumul kafirun. Kafiri shi aka sani da ɗebe tsammani daga rahamar Allah, a bashi mumini duk wahala, duk rantsi, duk kunci, duk tsanani, yana sa ran Allah zai kawo masa ɗauki, zai kawo masa mafita. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama kuma ya ce Allah ya faɗa cikin hadisi kudusi, ana inda zanni abdi bi wa ana ma'ahu. Duk inda bawa na ya zace ni to zai same ni ana. Idan ka zata wa Allah zai yaye maka, to sai yaye maka. Amma idan kana tsammanin ai Allah ba zai yaye ba, to sai baka da kuncinka, ya baka da cutarka, ya baka da tsananin da kake ciki.
To da haka mu riƙe wannan, yana da matuƙar amfani a cikin rayuwar mu ta yau da kullun da kuma imanin mu. To shine Allah ya ce wa Zakariya, kuma ka ambata musu labarin Annabi Zakariya, daidai da uzkur Zakariya, ambaci shi ma Annabi Zakariya. Annabi Zakariya Allah ya ambaci kissarsa a cikin Alkur'ani a waje uku. Wannan shine na uku. Farko a cikin suratu Ali Imran, hunalika da'a Zakariya rabba qala rabbi hab li min ladunka dhurriyatan tayyiba innaka sami'ud du'a fanadathu al mala'ikatu wa huwa qa'imun yusalli fil mihrab anna Allah yubashshiruka bi Yahya musaddiqan bi kalimatin min Allah wa sayyidan wa hasura wa nabiyyan min as-salihin. Waje na biyu cikin suratu Maryam, farkon surar, Allah ya ce kaf haya ayyun sad dhikru rahmati rabbika 'abdahu Zakariya idh nada rabbahu nida'an khafiya qala rabbi inni wahana al'azmu minni washta'ala ar-ra'su shayba wa lam akun bi du'aika rabbi shaqiya wa inni khiftu al-mawaliya min wara'i wa kanat imra'ati aqira fa hab li min ladunka waliyyan yarithuni wa yarithu min ali Yaqub waj'alhu rabbi radiya. Sannan Annabi Zakariya mutum ne mai nacin addu'a, yana da naci wajen addu'a. To da haka yana daga cikin abin da za mu koya tattare da kissarsa, nacin addu'a, wanda nacin addu'a shi yake kawo Allah ya kula ka, Allah ya saurare ka, Allah ya yaye maka wani kunci da kake ciki, Allah ya biya maka bukatarka. Shi yasa Ubangiji ya ce wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum qul ma ya'ba'u bikum rabbi laula du'a'ukum. Ubangijinku ya ce ku roƙe ni zan amsa muku. Ubangijinku ya ce a gaya muku, ba dan yawan addu'o'inku ba da Allah ba ruwansa da ku, bai damu da ku ba. Yawan addu'a ka yake sa Allah ya damu da kai. Domin in kai ma ka daina kula shi, ka daina addu'a, kenan ka rabu da Allah, to shi ma sai ya rabu da kai. Nasullaha fa nasiyahu. An gane ko? To sannan Annabi Zakariya alaihi salatu wassalam, bayan kasantuwarsa yana da nacin addu'a, kuma yana kiyaye ka'idoji da dokokin addu'ar, lokutan da ake addu'ar da irin addu'ar da ake yi, domin ba wai kawai kana da buƙata ba ido rufe kai ta roƙon Allah. Shin ka tantance ma ita wannan buƙatar tana daga cikin buƙatun da ake roƙon Allah ko ba ta ciki? Shin ita wannan shi wannan lokacin da kake addu'ar, shin ma yana daga cikin lokutan da ake so a yi addu'a a cikin su ake karɓawa ko baya ciki? Domin dai a samu dacewa. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya nuna mana cewa idan mutum yana roƙon Allah, to ya sanya zaton Allah zai amsa masa, sannan kada ya wa Allah ci da zuci. Shine Allah manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yustajabu li ahadikum ma lam ya'jal. Allah yana amsa addu'ar ɗayan ku matuƙar bai wa Allah ci da zuci ba, gaggawa ba, ya kayyade wa Allah lokaci, daga lokaci kaza zuwa lokaci kaza nake so ka amsa min. Allah ya fi ƙarfin wannan. Shine manzo Allah ya ce ya qulu, kaji mutum yana cewa qad da'autu wa qad da'autu falam yustajab li, na yi addu'a na yi addu'a ba a amsa min ba. To sai Allah ya ce ba za a amsa ba, saboda cikin wannan akwai raini. To sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ud'ullaha wa antum muqinuna bil ijaba. In za ku roki Allah, ku roke shi kuna masu sakankancewa da zai amsa muku. Wa'lamu, ku sani, anna Allah la yastajibu du'a, Allah baya amsa addu'a min kalbi rajulin ghafilin lahin, daga zuciyar mutumin da yake rafkananne mai wasa. Ma'ana in kana addu'a sai ka tattara zuciyarka, kayi da gaske, kayi kamar ana yi. Amma kana addu'a kana wasa, kana addu'a kana raba zuciyarka, kana addu'a kana jin cewa in ta yi ruwa rijiya, in ba ta yi ba masai, ko a amsa ko ka amsa, kai a wajenka duk ɗaya, to Allah ba zai saurari irin ka ba. To da haka Annabi Zakariya mutum ne mai nacin addu'a, saboda nacin addu'arsa da kuma kirdado na lokutan da ake amsa addu'ar, sai dai Allah ya amsa masa addu'a, addu'ar da a zahiri ba kowa ake amsawa irin ta ba, sai wanda ya namijin ƙoƙari irin Annabi Zakariya. To shine Allah zai gaya mana addu'ar izna da rabbahu, yayin da ya roki ubangijinsa, rabbi la tadharni fardan, ya ce ya Allah kada ka bar ni ni kadai in mutu babu ɗa, in mutu ban haihu ba, shine ma'anar fardan din. Wa anta khairul warithina, alhalin Allah kai ne fiyayyen masu gado, amma dai ni ina son in samu magaji. To nan an gaya mana lafazin addu'an ne, rabbi la tazarni fardan wa anta khairul warithin.
Kaga rabbi yayi tawassuli da rububiyya, wanda daman yana daga cikin ladubban addu'a. In za ka yi addu'a, ka yi wa Allah kamun kafa da magiya da wani suna daga cikin sunayensa, kamar Rabbu, kamar Allahumma. An gane ko? Shi yasa sau da dama addu'o'in Qur'ani da addu'o'in annabawa za ku ji Allahumma a farko, ko Rabbana, ko Rabbi. To nan Annabi Zakariya ya tawassuli da rububiyya, ya ce Rabbi, ya Ubangiji na, makagi na, mai kula da ni, mai raino na, bisa ga ka'idar faɗin Allah, walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha. Allah yana da kyawawan sunaye, in za ku yi addu'a ku roƙe shi da su, ma'ana ku yi masa magiya da su, ko a farko ko a ƙarshe, ko kuma a haɗa biyun, farko a fara da rabbun, a ƙarshe ma a ƙare da rabbu, a tsakiya sai a sa addu'a. Shi yasa Abdullahi dan Mas'ud ya ce duk mutumin da ya ce rabbana rabbana sau biyar a addu'arsa, to baya sauke hannunsa sai Allah ya amsa masa nan take. Sai ya kafa hujja da ayoyin suratu Ali Imrana: inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahari la ayatin li ulil albab alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ardi. Sai ce rabbana ma khalaqta hadha batila subhanaka faqina adhaban nar, rabbana innaka man tudkhilin nar faqad akhzayta وما للظالمين من أنصار، ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا، ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار، ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. كن ربنا بير سي الله فاستجاب لهم ربهم، take sai Allah ya amsa musu. To da haka ana son yawan yi wa Allah magiya da wannan suna, rabbana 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 rabbana. To da haka ya ce rabbi la tadharni fardan wa anta khairul warithin. Da haka wannan kalmar malamai suka ce idan mutum ya riƙe ta a matsayin abin da zai ta maimaitawa in yana da matsala ta rashin haihuwa, Allah yana iya biyan buƙata. Rabbana rabbi la tazarni fardan wa anta khairul warithin, rabbi la tazarni fardan wa anta khairul warithin, ko namiji ko mace. Kamar yadda a wani wajen kuma Allah ya faɗi dalilan da yasa Annabi Zakariya yayi addu'ar. Nan addu'a ce, amma me ya jawo addu'ar? Abin da ya jawo addu'ar shine Annabi Zakariya alaihi salatu wassalam shine ya riƙi na Maryam mahaifiyar Annabi Isa, domin ita Maryam ta tashi marainiya, lokacin da aka haife ta babanta ya rasu. To mahaifiyarta ita ta ci gaba da ɗawainiyar tarbiyyarta. Kuma lokacin da mahaifiyarta take da cikinta, kafin ta haife ta ta ci alwashi, ta ce Allah ka bani ɗa namiji wanda zai gaji ubansa wajen hidimar addini, domin mahaifin na Maryamu mutumin ƙwarai ne, mai hidimar addini ne. To cikin hikimar Allah, dan Allah ya nuna wa mahaifiyar na Maryam, ko ɗaya mace aka baki, in kika tsaya kika yi mata tarbiyya, sai ta yi abin da wani namijin ba zai ba. Domin matsalar ba matsalar ta zama mace ko ta zama namiji ba ne, matsalar ta samu kyakkyawar kulawar tarbiyya ce. Ko ɗa namiji ne aka watsar da shi ba a kula da tarbiyyarsa ba, sai ya tashi lalatacce, bai amfani kansa ba, bai amfani al'umma ba. To ko ƴa mace ce in aka kula da tarbiyyarta, duk da rauni na ƴaƴa mata, amma sai ta tashi zakakura, mai hidima, mai himma, mai yin abin da ya kamata. To shine lokacin da mahaifiyar na Maryamu ta haife ta, sai ta ga kuma gashi abin da ta yi nufin ta samu ko ta yi fatan ta samu ba shi ta samu ba na ɗaya mace, na ɗa namiji, sai aka ba ta mace. Sai Allah sai ta ce qalat rabbi inni wada'tuha unsa. To Allah kuma gashi ka gani na ci burin in samu ɗa namiji wanda zan sanya shi ya zama mai hidimar addini, to amma kuma gashi na haifi mace. Walaysa dhakaru kal unsa, mace ba kamar namiji ba. To amma duk da haka sai ta yi fata na gari, ta ce wa inni sammaituha Maryamu, duk da haka na sa mata suna Maryam, wanda kalmar Maryam na farko ba larabci ba ne ba, yaren attaura ne, yaren Ibraniyanci ake ce da shi ko Hebrew. To Ibraniyanci su idan suka ce Maryam, ma'anarta shine mai hidimar Allah, khadimur Rabb. To tun a suna sai ta sa mata suna na irin manufar da take so yar ta zama, wanda wannan yana da matuƙar muhimmanci ga iyaye. Lokacin da ka haifi ɗanka, zaɓen masa suna mai kyau na wata manufa da kake so ya zama, domin shi suna kamar addu'a ce.
Bahaushe ya ce suna na gari lamiri. Duk lokacin da kake kiran mutum da sunansa, in sunan mai kyau ne, to kamar roƙa masa ma'anar sunan kake. Idan kuma sunan mara kyau ne, to shi ma kamar fata kake masa ya zama mutumin banza. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake canja wa mutane suna. In sunanka bai da kyau, sai ya canja maka da mai kyau, saboda kada wannan rashin kyan sunan yayi tasiri a kanka. Da haka dai ƙarshe ta sanya mata suna Maryam. Maryam ma'anarta shine khadimur rabbi, mai hidimar Allah. Da haka sai ta ce wa inni sammaituha Maryama wa inni u'idhuha bika wa dhurriyyataha min ash-shaytanir rajim. Allah, na sa mata suna Maryam kuma ina nema mata tsari da ita da dukkanin zuri'ar da za ta haifa daga sharrin shaitan. Ma'ana ane wa ‘'ya'ya addu'a tun suna ƙanana, kuma addu'ar ba sai su kaɗai ba, har da zuri'arsu, har ‘'ya'yan da za su haifa, Allah ka tsare mun su. To a ƙarshe shi kuma Zakariya, annabi Zakariya kenan, shine annabin wannan zamanin. To amma kuma shi bai taɓa haihuwa ba, saboda ya girma a shekaru, ya wuce shekarun da a al'adance ake haihuwa a cikinsu. Matarsa kuma asali ma juya ce wacce ba ta haihuwa. To a ƙarshe sai annabi Zakariya ya karɓi rainan na Maryam, wanda wannan ma yana daga cikin darussan da ya kamata mu ɗauka. Idan Allah ya jarabce ki da rashin haihuwa, to ba zurawa duniya ido ake ba, sai ki je ki ɗauko ɗa maraya ki riƙe. Wannan yana ɗebe miki kewa, yana sauƙaƙa miki damuwa. Kuma daman me ake nema da ɗa ne? Wanda za ka yi wa tarbiyya ka samu ladan tarbiyya, sannan kuma in ka mutu ya gaji wani aikin alkhairin da kake yi. Ko ɗan da ka haifa in baka yi masa wannan ba, haihuwar ba ta yi amfani ba. Da shi yasa zamu ga magabata na ƙwarai, tun daga kan matan annabawa da su kansu annabawan, idan suka samu matsala haihuwa, ba kuma zurar ido suke ba, sai su je su ɗauko wani ɗan maraya sai su riƙe, ko su rinƙa ɗaukan ƴaƴan marayu suna riƙewa. Wani ta sanadiyar wannan shi ma sai Allah ya azurta shi da nasa ɗan. Nana Aisha bata taɓa haihuwa ba a gidan Annabi sallallahu alaihi wasallama, amma kullun cikin ɗaukar ƴaƴan marayu take, tana raina, tana adopting, idan suka girma ta yi musu aure. Da haka to kuma amfanin haka, in ka tsufa ba za ka rasa ƴaƴan da za su kula da kai ba, ko ba naka na cikinka ba. Kuma daman wannan hidimar ita take sa yaro ya zo ya kula da kai, ko naka ne, ba wai haihuwar ba, ko ɗanka ne ka haife shi ka yadda shi, to in ka tsufa ba zai kula da kai ba. To da haka wannan yana daga cikin hikima. To Annabi Zakariya sai ya karɓi Nana Maryamu ya ci gaba da rainanta. Shine Allah ya ce wa kaffalaha Zakariya, sai muka bawa Zakariya nauyin ya kula da ita. To shi kuma Zakariya sai ya zo ya ware mata wani ɗaki a gefen masallacin Qudus, ya aje ta anan, anan yake kula da ita. Anan zai zo ya bata abinci, anan zai zo ya lura da ita. Saboda me yasa aka kawo ta ɗaki kusa da masallaci? Dan burin mahaifiyarta ya cika na san ta zama mai hidimar addini. Kun ga yadda ake tattalin yaro. Yaronka ne ƙarami ya tashi, kana so ya zama likita, tun yana yaro kake sai masa kayan wasa na likitoci dan abin ya shiga ransa. A'a, so kake ya zama soja, tun yana yaro ake sai masa bindigar wasa da uniform ɗin soja na wasa dan abin ya shiga ransa. Tun yana yaro kake so ya zama injiniya, sai ka rinka sai masa kayan injiniyarin na wasa, sai abin ya shiga ransa. Amma ba sai yaro ya zama babba baka tattale shi ba, baka sa masa shan sha'awar abu ba, da girmansa da wayansa kuma yana da sha'awar nasa na kansa, sha'awarsa ta shige shi, kuma ka zo ka tankwara shi ka ce ga abin da kake so ya zama, sai ku yi ta rigima da yaro. Ko ƴaƴa mata ne, wani lokacin ana so a yi musu auren zumunci, tun suna yara ba a haɗa su da ƴan uwansu sun saba ba, sai rana tsaka ta je ta nemo wani saurayinta, shekararsa kaza suna soyayya, kai uba baka sani ba ko ki uwa baka sani ba, sai rana tsaka ta yi magana aure, sai a ce ai daman ku akwai wani ɗan yabba baki ko ɗan ƙanwar babaki da aka aje miki. Ba za ta taɓa fahimta wannan yaran naki ba. Da haka in kin san kina so ki mata auren zumunci, to tun tana yarinya rinka haɗa ta da ƴan uwanki su saba. Daga nan har sai ta ga wanda take so ko ya ganta yana son ta, sai su shaƙu. To da lokacin maganar auren ya zo cikin sauƙi, ku naku kawai ƙarasawa ne. To da haka dai Nana Maryam ta tashi a ƙarƙashin kulawar Zakariya, kulawa irin wacce ta dace. To shi Annabi Zakariya, kamar yadda na gaya mana, yana fama da matsalar rashin haihuwa, gashi ya tsufa, sannan kuma matarsa daman asali ma ba ta haihuwa, juya ce. To sai idan ya zo kawo wa Nana Maryamu abinci, ya zo kula da ita, ya zo ziyartar ta, sai yake ganin wasu abubuwan ban mamaki suna faruwa. Idan ya zo da tsakiyar rani, sai ya tarar da abincin lokacin damina, abincin da a duk duniya a wannan lokacin ba a samun sa, saboda ba season ɗinsa ba ne.
Misali, ya zo ya tarar da mangwaro ba lokacin mangwaro ba, ya zo ya tarar da ayaba ba lokacin ayaba ba, ya zo ya tarar da lemo ba lokacin lemo ba. To shine sai Annabi Zakariya yake tambayar Maryam, qala ya Maryamu anna laki hadha? Yace wai Maryam, a ina kike samun irin wannan abincin ne ba na lokaci ba? Qalat huwa min indillah, sai ta ce Allah yake kawo mun. Ma'ana Allah yana turo mala'ika ya kawo mata abincin aljanna. Inna Allah yarzuqu man yasha'u bighairi hisab, shi daman Allah yana azarta wanda ya so ba tare da lissafi ba, ba tare da tsammani ba. Lokacin da baka tsammanin samun abu, sai Allah ya baka shi. Wannan yana daga cikin hikimar Allah. To daga wannan magana da Maryam ta gaya wa Zakariya cewa Allah yana azurta mutum a lokacin da bai yi tsammani ba, kila da abin da baya tsammanin zai samu sai Allah ya bashi. To kawai sai wannan magana ta yi wa Zakariya tasiri a zuciyarsa. Sai ya ce to ashe Allah yana iya kasantar da abin da ake ganin kamar ba zai yiwu ba ya zama ya yiwu. To daga nan ne fa ya fara dagewa da addu'a, shi ma yana ta addu'a. Bai lura da cewa ai ya tsufa ba, bai lura da cewa ai matarsa juya ce ba ta haihuwa ba, kawai sai tsammaninsa da jin cewa Allah zai iya yi masa, duk da cewa ana ganin ya wuce lokaci, to amma shi Allah a wajensa ba a makara. To shine ya dage da addu'a, shine Allah ya ce hunalika da'a Zakariya rabba. Anan ne shi ma Zakariya ya dage ya fara roƙon Allah. Qala rabbi habli min ladunka dhurriyatan tayyiba, ya ce ya Allah ka bani ɗa na gari, innaka sami'ud du'a, kai mai amsa addu'a ne. To da haka wannan shine sanadin da yasa Zakariya ya fara addu'a. To sannan ɗan da Zakariya yake so a bashi wani irin ɗa ne? Sannan meye manufar son ya haihu ɗin? Me yasa ya nace wa son sa ya haihu? Kun san wani lokaci idan mutum bai haihu ba sai ya ce Allah ka ba mu ko wanda za a zage mu da shi. Kaga wannan hauka ce, ya za a kawa ka ɗa dan a zage ka? Wannan ruɗin shedan ne. A'a, Allah ka ba mu ɗa nagari. Allah yana da ‘ya'ya nagari, ba karewa suka yi ba, ɗaka zai iya baka. To a suratu Ali Imran Allah ya faɗi dalilin da yasa Zakariya ya fara addu'a. Wani abu ya gani tattare da wata an biya mata buƙata, shi ma sai ya tuna da kansa, ya gane cewa ashe shi ma tasa buƙatar bata makara ba, shi ma za a iya biya masa. Allah da yake kawo abincin rani a lokacin damuna ko abincin damuna a lokacin rani, ai zai iya ba macen da bata haihu ba ɗa, ko mun daɗewar da ta kuwa. Zai iya ba namijin da ya wuce shekarun haihuwa haihuwa, domin wannan bai gagari Allah ba subhanahu wataala. To amma a cikin suratu Maryam sai Allah subhanahu wataala ya faɗi da Zakariya ya tashi addu'a yayi ladabin harshe, kuma ga lokutan da ya rinka addu'ar, kuma ga irin salon addu'ar. Duk Allah ya haka dan mu fahimta, domin kawai ba a ce je ki addu'a ba, ba a koyar da ke yadda zaki ba, to in ba a yi wasa ba sai ki je ki ta baragada. To shine Allah subhanahu wataala ya ce zikru rahmati rabbika abdahu Zakariya, tuna rahamar da Ubangijinka yawa bawansa Zakariya. Me rahamar a nan? Shine Allah ya amsa masa buƙatar sa ya bashi da. Sai Allah ya ce idh nada rabbahu, lokacin da Zakariyan ya tashi yana roƙon ubangijinsa nida'an khafiyan, addu'a a ɓoye. To wannan point ne mai kyau mu kula da shi. Ita addu'a ba ta buƙatar kwarmato, ba ta buƙatar surutu. Addu'a sirrin bawa ne tsakaninsa da Allah. Ba dole sai kin zo kina gaya wata ƴar uwarki ko wata ƙawarki ni ga abin da nake cewa addu'a ba, ko kuma ni kullum ina roƙon Allah kaza. Bar buƙatar ki tsakaninki da Allah. Lokacin da zaki addu'ar kada a ji muryarki. Kawai abin da ake buƙata zuciyarki ta zama tana halarce, sannan kuma bakinki yana motsawa, ba sai sauti ya fito ba. Shine ma'anan nida'an khafiyan, kira a ɓoye. Shine Allah ya ce ud'u rabbakum tadarruan wa khufiya. In za ku roki Allah ku kaskantar da kai kuma ku ɓoye magana, kar ku ɗaga ba masa murya. Wadhkur rabbaka fi nafsika tadarruan wa khifatan wa duna al-jahri min al-qawl bil ghudwi wal asali wa la takun min al-ghafilin. Zaka mu kula da wannan ƙwarai da gaske. To so da dama lokacin da kake addu'a sai kake gaya wani kai ga abin da kake roƙo ko ga buƙatarka ya sani, to riya za ta iya shiga. Ɗaya kenan. Na biyu, hasada za ta iya shiga. Akwai mutanen da da sun ji wani alheri zai same ka, in suka ƙi abin a rai saboda wani tasiri da Allah ya ba su, sai abin ya lalace. To da haka mu kiyaye. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ista'inu ala qada'i hawaijikum bil kitmani. Ku nemi Allah ya taimake ku wajen bukatun ku su rinka biya, amma fa ta hanyar koyewa, kar kowa ya rinka sani. Sai manzo Allah ya ce Fa inna kulli dhi ni'matin mahsudin, domin duk wata ni'ima da Allah zai maka baka rasa mai maka hasada. Kuma wani lokacin mai maka hasadan abokinka ne wanda yafi kowa kusanci da kai, kai wani lokaci ma dan uwanka ne cikin ku ɗaya. Kawai sai ya ji baya son abin alheri kaza ya same ka, kuma da ya ji haka sai abin ya lalace. Wa ya ja? Kai ka ja, kai ka gaya masa. Mun ga abin da ya faru da Yusuf da ƴan uwansa. Ƴan uwansa ne cikin su ɗaya, amma suke masa hasada. An tambayi Hassan al-Basri, mumini yana iya hasada? Yace ƙwarai, mumini yana hasada. Ita hasada wata cuta ce, kowa baya rabuwa da ita, kuma ya danganta in Allah bai tsare ka ba sai ta ta motsa maka. Da ka ji wani abin alheri zai samu wani sai ka ji baka so. To da haka mu rinka ɓoye al'amuran mu, ko addu'a za mu yi, mu rinka yin addu'an mu daga mu sai Allah, ciki ciki. Shine dhikru rahmati rabbika abdahu Zakariya idh nada rabbahu nida'an khafiya. Annabi Zakariya yayi addu'a sa ce a ɓoye. To amma Allah saboda rahamarsa, saboda yana son mu ma mu kwaikwaya, sai ya bayyana mana ga abin da Zakariya yake faɗa. A wata ayar can a Ali Imran ya ce qala rabbi habli min ladunka zuriyatan tayyiba, ya ce Allah ka bani ɗa na gari. A suratu Maryam qala rabbi inni wahana al'azmu minni, kafin yayi addu'ar sai da yayi magiya, ya rankwafar da kai, ya nuna bai isa ba, ya ce rabbi inni wahana al'azmu minni, Allah kashina yayi rauni, washta'ala ar-ra'su shayban, gashi kaina ya cika da furfura, amma walam aku bi du'aika rabbi shaqiya. Duk da haka ya Allah ni bana ɗebe tsammani, in dai na sa addu'a a gaba na san kana biyan mun buƙata. To lokacin da zaki roki Allah sai kin nuna baki isa ba, ke ba kowa bace, sai kin nuna kina buƙata, kuma bukatan nan ba wanda zai iya biya sai shi. To shi Allah yana son wannan, a nuna masa ba isa ba, kuma ba isan ba ne, shi shine isasshe. Kuma a kaskantar da kai, a nuna ba mai yi sai shi, kuma hakan ne, ba mai yin sai shi. To da haka Annabi Zakariya yayi tawadu'u, yayi tadarru'i, ya nuna tsananin buƙata, wanda ka kasance cikin matsananciyar buƙata shi kansa kadai yana sa Allah ya biya maka buƙata. To ballantana kuma ka hada da magiya, ka hada da roko. Sai ce wa inni khiftu al-mawaliya min wara'i, ya Allah ina jin tsoron magada a bayana, kada duk abin da na gina na alkhairi a rusa min. Wa kanat imra'ati aqira, gashi matata ita ma asali ba ta haihuwa, juya ce. Fa habli min ladunka waliyan, ya Allah ka bani majibincin lamari bayana, ma'ana dan da zai kula da abubuwan da na gina na alkhairi ba zai bari su rushe ba. Kalmar wali tana zuwa da ma'anar ɗa nagari, kamar yadda kalmar zuriya tana zuwa da ma'anar ɗa nagari. Zaka fa habli min ladunka waliya, kaga bai ce ɗan da zan yi alfahari da shi ba, ni ma a ce dai na taɓa haihuwan nan, ɗan da za a ce ko zagi na za a zage ni da shi, a'a, sai ya ce yarithuni wa yarithu min ali Yaqub, ka bani ɗan da zai gaje ni ta fuskar ayyukan alkhairi, kuma ya gaji zuri'ar gidan Annabi Yaqubu su ma ta fuskar ayyukan alkhairi. To shine Allah subhanahu wataala ya sa aka yi masa wahayi cewa za a yi masa, an masa albishir da cewa za a bashi ɗa, ɗan mai suna Yahaya. To shine Allah ya ce fastajabna lahu, sai muka amsa masa. Ta yaya aka amsa masa? Shine aka turo mala'ika Jibrilu ya zo ya sanar da shi, yana tsakiyar sallah cikin dare, sai mala'ika ya masa magana, sai ya ce inna Allaha yubashshiruka bi Yahya musaddiqan bi kalimatin min Allah wa sayyidan wa hasuran wa nabiyyan min salihin. Shine fanadatul mala'ikatu wa huwa qa'imun yusalli fil mihrab. Mala'ika Jibril ya zo ya masa, ya kira shi, yana tsaye yana sallah a mihrabu, ma'ana wajen sallarsa a gidansa. Sai ce Allah ya nemi maka albishir da zaka samu ɗa mai suna Yahaya, kaji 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 kaji. A suratu Maryam, ya Zakariya inna nubashshiruka bi gulamin ismuhu Yahya lam naj'al lahu min qabl sabiya. Ya kai Zakariya, muna maka albishir da zaka samu ɗa mai suna Yahaya, kuma ba a taɓa sa sunan Yahaya ba kafin ɗanka, shine Yahayan farko a duniya. To da haka Allah subhanahu wataala ya cika masa burinsa, saboda me? Saboda ya kiyaye ladubban addu'a, kuma ya nace, kuma ya sa rai Allah zai biya masa, kuma Allah ya biya masa. Ni ma in na yi haka sai hakan ta kasance gare ni, ke ma, mu ma, kowa ma, domin shine hikimar ba mu labarin dan mu ma mu yi koyi da na gaba ake ganin zurfin ruwa. To shine Allah ya ce fastajabna lahu, sai muka amsa masa. Wa wahabna lahu Yahya, muka bashi ɗa mai suna Yahya. Wa aslahana lahu zawjahu, kuma muka gyara masa matarsa. Wasu malaman suka ce ma'ana aka je aka yi mata gyaran jiki.
Da haka daga nan ne aka samo gyaran jiki na 'ya'ya mata. Mace 'yar gyara ce kamar yadda kuke faɗa. Aka je aka yi mata makeup, aka gyara ta, aka gyara mata gashi, aka yi retouching, aka wanke kafa, aka yanke farata. Haka wasu malamai suka ce shine ma'anar wa aslahna lahu zawjahu, muka gyara mata halittarta. Wasu malamai suka ce saboda ta tsufa ne, zaka sai da aka yi mata gyare-gyare. Zaka kakki yadda dan kin tsufa ki zauna ba gyara. A'a, ita mace ƴar gyara ce tun karamar ta har girmanta. Kar ki ɗauka cewa wai tunda yanzu kin yi jikoki dan haka yanzu kin wuce sa jan baki. Mace ba ta girma da sa jan baki. Kin wuce ki sa hoda, mace ba ta girma da sa hoda. In dai mace ta san kanta, musamman in kina da aure. To haka wasu malamai suka ce. Wasu malamai suka ce a'a, tana da ɗan matsalolin halitta ne. Suka ce tana da irin haƙoran nan da ake cewa gatso, haƙoranta sun fito waje, aka je aka gyara mata su. Ma'ana Allah ya gyara halittarta. Wasu malaman suka ce a'a, abinda ake nufi da aka gyara mata halitta, ai ta tsufa yanzu, tsufan da ƙarfinta ba zai ɗauki naƙuda da haihuwa ba. Tsohuwa 'yar shekara 80, 'yar shekara 100 za ta haihu? Ai kaga dole tana buƙatar wani support ta fuskar lafiya. To aka dawo mata da ƙarfin jikinta na yadda za ta iya rainon ciki, aka gyara mata halittarta ta yadda za ta iya haihuwa da kanta, domin ba zamanin CS bane bare ki ce za a yi mata CS. Da shine ma'anar wa aslahana lahu zawjahu. Kuma da abin da ya hana mata haihuwar, ai Allah ne ya halicce ta haka, to yanzu sai ya gyara sai ta dawo za ta haihu. Da shine ma'anar wa aslahana lahu zawjahu. To sannan wannan yake nuna mana kenan ashe mace ta zama ba ta haihuwa ba cika bace ga ƴaƴa mata. Cika ga ƴa mace shine ya zama me za ta iya haihuwa. Da haka idan mace bata haihu ba, to wannan wata jarrabawa ce, amma tare da haka naƙasu ne a halittar ƴaƴa mata. Me ya kamala a halittar ƴa mace shine ya zama za ta haihu, domin haihuwar na daga cikin kamalar halittarsu. Kamar maganar jinin al'ada ne, a ce ga mace ba ta jinin al'ada, ai tawaya ce, ba yabo ba ne. Kamalar ƴaƴa mata shine ya zama za su yi al'ada normally a lokutan al'adarsu. Amma saboda rashin sani sai kaga waɗansu suna yaban wasu daga cikin mata fiyayyu, amma yabo na ƙarya, sai su ce wai ba ta al'ada. Sau da dama za ku ji ana cewa Nana Fatima ba ta al'ada. Ƙarya ne. In ka ce mace ba ta al'ada, ma'ana ba ta da lafiya, ba ta samu kamalar ƴaƴa mata ba. Domin shi wanda yake cewa ba ta al'ada, da tasa matar za ta daina al'ada, me zai mata? Asibiti zai kai ta. Wata ɗaya, wata biyu matarsa ba ta al'ada ba, sai ta koka masa, mai gida akwai matsala fa. Shi kuma sai ya me? Sai ya kai ta asibiti a bata magunguna. To in matarka ta daina al'ada ko al'adar ta samu matsala, in kamala ce, to kai ma ka ƙyale ta mana. Da haka Allah ya halicci ‘ya'ya mata, ya musu sifofinsu na kamala, ya halicci ‘ya'ya maza, ya musu sifofinsu na kamala. To duk wanda ya rasa wannan sifar ta kamala, kenan Allah ya tawaye shi ta wani ɓangare. To idan Allah yana so ya dawo masa da kamalarsa, sai ya gyara masa halittarsa, sai ya zama waɗannan abubuwan da baya yi yanzu ya dawo yana yi. Kamar namiji ne a ce shagiri bayi da gemu, rashin gemu a namiji tawaya ce. Cikakken namiji, kammalallen namiji yana da gemu. Domin yanzu idan namiji bai da gemu, to fuskarsa da ka ɗora masa hijabin mata fa ba a bambance shi. In Tanko sunansa ba za ka bambanta shi da Lantana ba lokacin da ya sa hijabi. Me ake fara bambance namiji da mace da shi a fuska? Shine in ka ga gemu da gashin baki, to ka san wannan namiji ne, ba mace bace ba. Da haka wannan yana daga cikin abubuwan da ya kamata mu fahimta. Ubangiji ya ce fastajabna lahu wa aslahna lahu zawjahu, muka amsa wa Zakariya kuma muka gyara masa matarsa. Sai Allah ya ce innahum, lallai su annabawa dukansu, ba sai Zakariya kaɗai ba, duk da shine ambatansa ya zo nan a ƙarshe-ƙarshe, dukkansu kanu yusari'una fil khairat, sun kasance suna rigirgen ayyukan alkhairi. Abinda ake so mu ma mu zama haka, mu ma mu zama haka, mu zama masu rigirgen ayyukan alkhairi. Ba ki yi ƙoƙarin ki fi wance gwalagwalai ba, ba laifi ba ne, amma duk ƙoƙarin ki baki isa ki fita gwalagwalai ba, domin shi abin duniya Allah ya gama tsara wa kowa abin da zai samu. Zafin neman ka baya baka abin da ba rabanka ba. An gane ko? To amma ki yi ƙoƙarin ki fita sallah, ki yi ƙoƙarin ki fita zakka, ki yi ƙoƙarin ki fita bin miji, ki yi ƙoƙari ki fita zaman lafiya da makota, ki yi ƙoƙari ki fita mai da hankali wajen tarbiyyar ƴaƴa. To wannan shi ake so, mu fi ƴan uwanmu, mu fi junanmu. Wannan kan zan iya finka, zaka iya fina, zan iya finki, zaki iya finta.
Amma za ka ga da yawa hankulan mu ba a nan yake ba. Hankulan mu ba sa wajen rige-rigen ayyukan alkhairi. Hankulan mu sun fi tafiya wajen gasa da ƙoƙarin in gana kowa ne abin duniya, wanda kuma kowa da ƙaddararsa, ba wanda ya isa ya samu abin da ba rabansa ba. Idan kina da abokiyar zama, ki yi ƙoƙari ki ga kin fita a wajen miji, amma ba ta hanyar tsafi ba, ba ta hanyar surkulle ba, ba ta hanyar sharri ba, a'a, ta hanyar tsantsar kyautata wa miji, ta hanyar tsantsar kula da kanki a matsayinki na ƴa mace don ki samu fada a wajen mijinki, ta hanyar zaman lafiya da iyayensa da ƴan uwansa. Duk wannan yana sa ki samu matsayi a zuciyar mijinki, ta hanyar nuna masa tausayi, nuna masa kulawa, sadaukarwa. Domin idan kika samu kusanci zuwa ga mijinki ba ta waɗannan hanyoyin ba, kila ta hanyar tsafi, kila ta hanyar sharri ga abokiyar zama, to ki sani wannan ɗaukakar da za ki samu ta gurɓatacciyar hanya ba za ta dawwama ba. Ƙarshe sai Allah ya kunyata ki, sai ya fallasa ki, sai ya tona asirinki. Kuma duk macen da ta samu soyayyar mijinta amma ba ta hanyar da ta dace ba, kila ta hanyar yi masa tsafi, kila ta hanyar yi wa wani sharri ko kage ko kissa, to abin da zai faru shine duk ranar da mijin ya gane ashe daman wance makira ce, ashe daman asiri take min, to kiyayyar da zai mata kuma sai ta gwammace ma ina ma ba su san juna ba, saboda Allah yana canja duk soyayyar da take ba ta gaskiya ba, a ƙarshe ta koma kiyayya. Inna mattakattum min dunillahi awthanan mawaddata bainakum fil hayatid dunya thumma yawmal qiyamati yakfuru ba'dukum bi ba'din wa yal'anu ba'dukum ba'dha. Al-akhillau yawma idhin ba'duhum li ba'din aduwwun illa al-muttaqina wa idha hushira an-nasu kanu lahum a'da'an wa kanu bi ibadatihim kafirina. Idh tabarra'a alladhina tubi'u min alladhina ittaba'u wa ra'aw al-'adhaba wa taqatta'at bihim al-asbab. ولو ترى إذ الظالمون موقوفون عند ربهم يرجع بعضهم إلى بعض القول يقول الذين استضعفوا للذين استكبروا. Duk waɗannan ayoyin suna nuna mana cewa duk soyayyar da ba dan Allah aka gina ta ba, to ƙarshe kiyayya take zamowa da la'anceceniya tsakanin masu yinta. Allah ya tsare mu.
Amin. Ba da lada.
To da haka mu zamo masu rigirgen ayyukan alkhairi. Kin ga abokiyar zaman ki tana sallar dare, yi ƙoƙari ke ma ki daina dogon bacci, ki rinka tashi kina yi. In so samu ne ma ki fita. Tana azumin Litinin da Alhamis, kar ki bari a baki a baya. In mai gida yayi kaza kaza, tana bashi kulawa, kar ki bari a baki a baya. To wannan shine yusari'una fil khairat. Shine Allah ya ce wa fi zalika falyatanafasil mutanafisun. Cikin irin wannan ne ya kamata masu rigegeniya su rinka yi. Fastabiqul khairat, kai rigirgen aikin alkhairi, kai ƙoƙarin kaga kafi dan uwanka. Tunda azumin nan ya kama kullun sai ta yi sadakan ₦100, yi ƙoƙari ki ga ke ma kin kamo ta, ke ki rinka yin ta 200 ma. Tunda azumin nan ya kama kullun sai ta ciyar da mai azumi kaza, yi ƙoƙari ki kamo ta, ki fita ma. To wannan shine ake so mu rinka yi a duniya, domin shine wanda za mu ci riba a lahira. Amma dan kin mutu kin bar gwal kaza, ita ta mutu bata bar gwal ko ɗaya ba, wannan ba zai ƙara komai a cikin ladanki ba. In baki wasa ba ma sai ya zawo miki zunubi in hanyar da kika tara gwalagwalan ba hanyar halal bace ba. To da haka Allah ya ce annabawa dukan su yusari'una fil khairat, suna rige-rige wajen aikin alkhairi. Kowane annabi so yake ya ga ya fi dan uwansa. Wa yad'unana raghaban wa rahaban, kuma Allah ya ce suna bauta mana ko suna roƙon mu ragaban dan kwaɗayin samun abin da yake wajen mu, wa rahaban dan kuma tsoron azaban mu. To ita ibadar Allah ba ta yiwa sai da wannan sharuɗan guda biyu. Kullum in kana bautawa Allah, ya zama kana yin bautan ne dan yayi maka rahama. Ba ka ɗauki bautar al'ada bace, a'a, ba al'ada bace, kana yi ne dan ka samu rahama, kuma a lokaci guda kana yi ne dan tsoron azaba. Yad'una ragaban wa rahaban yarjuna rahmatahu wa yakhafuna azaba inna azaba rabbika kana mahdura. Amma za ku ji waɗansu suna cewa su suna bautawa Allah ne ba dan aljanna ba. Wannan rashin kunya ne ga Allah. Ko ya ce shi in an je lahira Allah ya ce zo ka shiga aljanna, kaga wannan kafirci ne, wannan sakarci ne, wannan raina Allah ne. Yanzu mu ɗauka cewa mahaifinka ne ko wani shugabanka ya ɗauko wani abu mai kyau, mai daraja, mai kima, ya ce na zo ka karɓa, sai ka ce ni ba na so, me zan yi da shi? Wannan girmamawa ce ko wulaƙanci? Wulaƙanci ne. To Allah ya yi mana tanadi na mafi ɗaukakar kyauta da zai mana, ita ce aljanna. Na mafi ɗaukakar alheri da zai mana shine tseratar da mu daga wuta. Amma wasu suna cewa su ba sa so. Kaga wannan raini ne da wulakanci ga Allah.
To shine Allah ya ce su annabawa ba su da wannan ɗabi'a. Su duk abin da suke wa Allah na biyayya suna yi ne dan su samu rahamarsa, kuma duk abin da suke wa Allah na gujewa saba masa suna yi ne dan tsoron azabarsa. Ya da'una na ragaban wa rahaban, sai ya ce wa kanu lana khashi'in, kuma sun kasance masu kaskantar da kai ne a gare mu. Sai Allah ya ce
والتي أحصنت فرجها فنفخنا فيها من روحنا وجعلناها وابنها آية للعالمين.
To Allah madaukakin sarki zai ba mu labarin ita na Maryamu mahaifiyar Annabi Isa. Ku lura da kyau, a waje uku a Qur'ani aka faɗi kissar Annabi Zakariya tare da Nana Maryamu. Nan yana daga cikin wajajen, shine na uku. Waje na farko mun faɗa suratu Ali Imran, ana kissar Nana Maryamu sai aka shigo kissar Zakariya, kuma sai aka dora da kissar ita dai Nana Maryamu din. Waje na uku ko na biyu shine cikin suratu Maryam, shi ma bayan an gama zikiru rahmati rabbik abdahu Zakariya kaza kaza kaza, sai aka je wa zkur fil kitabi Maryama idhin tabaghat min ahliha makanan sharqiyya. Malamai suka ce hikimar haka dan a nuna maka ‘yan uwan juna ne kuma sun yi zamani tare. Nana Maryam tana da alaƙa ta jini da Annabi Zakariya. An gane ko? Sannan kuma zamani ɗaya suka rayu. Balma shi Zakariya shine uban goyon Maryam. Maryam da ta girma ta haifi ɗanta Isa, shi ma Zakariya ya haifi ɗansa Yahaya, kuma tare suka tashi. Sun yi zamani da juna. Shi yasa Qur'ani yake hada tarihin su waje guda dan ya isar mana da wannan sako. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da ya je Isra'i da Mi'raji ma a sama ta biyu ya ga Annabi Yahaya da Annabi Zakariya a waje guda. Sai manzo Allah ya ce domin daman ƴan uwan juna ne, ɗan wane da ƴan ƙanwa, ɗan ya ne da ɗan ƙanwa. Yace tare suka rayu a duniya, kuma Allah ya ci gaba da raya su tare da juna a lahira. Abinda wannan yake daɗa tabbatar mana shine duk ƴan uwanka da ka rayu da su a duniya, in dukanninku kuka rayu da imani, dukanninku kuka mutu da imani, to yadda kuka kasance a duniyan nan tare, to haka in kun je lahira ma Allah zai sake haɗa ku tare. Domin wannan yana daga cikin cikan ni'ima, a ce duk ƴan uwanka suna tare da kai, kai ma kana tare da su. To amma fa wannan dole sai da imani. Shine Allah ya ce wallazina amanu wattaba'atuhum dhurriyyatuhum biimanin alhaqna bihim dhurriyyatahum wama alatnahum min amalihim min shay. Waɗanda suka yi imani kuma danginsu su ma suka yi imani, to a lahira Allah ce za mu haɗa su da juna su ci gaba da rayuwarsu, ba za mu raba su ba. Amma idan ka ga ranar lahira ka nemi wani ɗan uwanka ka rasa, wanda da a duniya tare kuka rayu, to alamar cewa shi bai yi aiki na ƙwarai ba. In kai a aljanna kake, to shi yana wuta kenan, wal iyazu billah. In kuma kai a wuta kake, to yanzu shi yayi aiki na ƙwarai, shi yana aljanna kenan. Shine Allah madaukin sarki ce yawma yafiru almar'u min akhihi wa ummihi wa abi, ranar da dangi za su guji juna saboda babu aiki na gari. To da haka ya ƴan uwa mu kiyaye wannan ƙwarai da gaske. To da haka bayan a nan ma an gama labarin Annabi Zakariya, za a shiga labarin Annabi Anana Maryam. Anan Allah bai faɗi sunan Maryam da sunanta ba, sai ya faɗi wata sifarta. Dan me? Dan ya nuna mana wannan sifar ita ce sanadin da ya sa Maryam ta kai duk inda ta kai a matsayin da kuke jin ta samu a duniya. A Qur'ani har sura ce da ita, suratu Maryam, ita ce kaɗai macen da aka yi wa sura a Qur'ani. Akwai iyayen annabawa mata, akwai matan annabawa, kaga ita ba matar annabi bace, amma an mata sura a Qur'ani. To da haka babban abin da ya kamata dukkanin mace ta tambaya, wai me Maryam ɗin nan ta yi wa Allah ne har ta zama abin da ta zama, har ya mata wannan ta goma shi? Ita ba mata aure bace, ba ta taɓa aure ba, ballantana ma a ce bin miji ne. Ashe kenan mace ko ba ta da miji za ta iya wa Allah bajintar da za ta iya fin wasu matan masu mazan ma da yawa. Duk da cewa a hanyar miji mace takan samu aljanna, amma kar ki ɗauka dan baki da miji ke kin rasa wannan. A'a, ko baki da miji akwai ayyukan da zaki wa Allah sai ya baki aljanna. Maryam ba miji ne da ita ba, amma Allah ya yi mata ta gomashin da da yawan mata masu maza ba su same shi ba. To menene wannan abin? Shine abin da ya kamata kowa ya tambaya, kuma shine mafi girman darasin da ake ɗauka a tarihi na Maryamu. Shine abin da duk inda Allah ya faɗi Maryamu sai ya haɗa da shi. Shine me? Shine kamun kai na ƴa mace.
Ko kina da miji, in baki da kamun kai akwai matsala. In kuma baki da miji, to ki mai da hankali wajen tsare mutuncin kanki. Kar shedan ya ruɗe ki da cewa to ai ke baki da miji, ki yi abin da kika ga dama, kin cuci kanki. Shine a nan Allah a madadin ya kira Maryam da sunanta sai ya faɗi sifar tata, sai ce wallati ahsanat farjaha. Kun ga a cikin suratu Maryam ta yi wa zkur fil kitabi Maryam. A cikin suratu Tahrim sai ce wa Maryam ibnata Imrana, ya faɗe ta ya danganta ta ga mahaifinta. Amma a nan sai ce wallati ahsanat farjaha, sai kuma ba su labarin wacce ta tsare mutuncin kanta, ta tsare al'aurarta. Duk wani fasikanci da mace za ta yi da tsaraicinta, Maryam ba ta yi shi ba. To shine Allah subhanahu wataala ya ce ahsanat farjaha, ta tsare al'aurarta, fa nafakana fiha min ruhina, mu kuma dan mu girmama ta sai muka busa ran mu a cikin ta, ma'ana a cikin al'aurata ta. Me ran? Shine Allah ya turo mala'ika Jibrilu. Mala'ika Jibrilu ya zo ya same ta tana budurwa da jini a jika, a lokacin da mace ta fi sha'awa, kuma a lokacin gata a bayan gari. Malamai suka ce jinin al'adarta ne ya ɗauke, da haka ta fita bayan gari ta gyara kanta ta yi wanka. To kawai ta je gefen rafi, kawai sai ta ga lafiyayyen saurayi, ba wanda yake ganin ta a duniya daga ita sai shi. Inda a ce ‘yar duniya ce, to ta samu lokacin da za ta yi mai da za ta hole, kuma lokacin da ta gama al'ada, wanda a wannan lokacin galibin mata sun fi sha'awa. Amma saurayi ya bayyana gare ta a bayan gari, daga ita sai shi. Amma a madadin ta ba da kanta sai ta nemi tsari. Shine Allah ya ce fantabazat min ahliha izin tabazat min ahliha makanan sharqiyya fattakhadhat min dunihim hijaban, tana wajen da ba mai ganinta. Fa arsalna ilaiha ruhana, sai muka tura mata mala'ika Jibrilu, fatamassala laha basharan sawiya, ya rikida gare ta kyakkyawan namiji, son kowa kin wanda ya rasa. Amma da ta gan shi, a madadin ta saki kanta, kila ta fashe masa da dariya, inda budurwar TikTok ce, ‘yan matan yanzu, inda kaza, rashin kamun kai, a'a. Qalat, sai ta ce inni a'udhu birrahmani minka, ina neman Allah mai rahama yayi mun tsari daga kai, in kunta taqiya, in dai kai mai tsoron Allah ne, mana ka ja jiki ka banni. Qala, sai ce da ita inna ma ana rasulu rabbiki, ni dan aiken ubangijinki ne, ba wani saurayi ba ne wanda yake shi ma mara sanin ciwon kansa. Da haka ni ma ɗin nan da kike gani, na zo ne wajen ki dan wata manufa, ba na zo wajen ki ba ne dan fasikanci. Dan aiken Allah ne, li ahaba laki gulaman zakiya, dan in miki kyautar ɗa mai ƙwazo, tsarkakakken ɗa, shine Annabi Isa. To shine malamai suka ce abin da annabi amma mala'ika Jibril yayi shine sai ya kama gefen rigarta ko gefen hijabinta, bai taɓa jikinta ba, amma sai ya hura iska. To wannan iskar da ya hura ita ce ta shiga ta al'aurarta. Shikenan daga nan sai ta samu ciki. Shine Allah ya ce fahamalat bihi, fahamalat fantabazat bihi makanan qasiya. Take sai ta ɗauki cikin Annabi Isa. Bayan mala'ika yayi busar, shi kuma Allah ya bawa busar umarni ta zama ciki a jikin Maryam. Shine Allah ya ce inna masala Isa inda Allah ka masala Adam khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun fayakun. Annabi Isa da kun fayakun Allah ya yi shi. To kafin Nana Maryamu ta ɗauki ciki, sai da aka samu doguwar tattaunawa tsakaninta da mala'ika, anna yakunu li gulamu walam yamsasni basharu walam aku bagiya, ya zan in samu ɗa, ni ɗa namiji ma bai taɓa taɓa jikina ba. Wanda a al'ada da Allah ya halicci bayi a kanta, mace ba ta haihuwa sai namiji ya sadu da ita. To a nan ma dan Allah ya daɗa tabbatar mana da ikonsa a kissar na Maryam, dan ya nuna mana shi ke yin abin da ake ganin ba zai yiwu ba ya mai da shi mai yiwuwa, sai ya sa Maryam ta samu ciki babu saduwar ɗa namiji. Shi yasa malamai suka ce Allah ya buga iko ko ya gwada iko cikin halittar ɗan adam. Na farko ya yi Adamu ba uwa ba uba, kaga wannan ya fi ban mamaki. To sai zo kuma yayi Hawwa'u, ita kuma da uba ba uwa. Ita na Hawwa'u tana da uba, Annabi Adamu shine ubanta, daga jikin Adamu aka ciri Hawwa'u aka halicce ta. To kaga namiji a samu ɗa da namiji babu mace, wannan shi ma ya fi abun ban mamaki. To sai kuma aka sake yo ƙasa, sai kuma aka samu Annabi Isa, shi kuma da uwa ba uba.
To shi a samu mutum ta hanyar uwa ba uba abin ban mamaki ne, amma bai kai biyun can na farko ba. Ba uwa ba uba ya fi ban mamaki, da uba ba uwa ya fi ban mamaki, to sannan kuma da uwa ba uba. Wannan yana nuna maka ikon Allah, zai iya yin halitta ba namiji ba mace ya samar da mutum kamar yadda yawa Annabi Adamu, zai iya yi da namiji ba mace kamar yadda yawa Hawwa'u, zai iya yi da mace ba namiji kamar yadda yawa ga Annabi Isa. To amma sauran ƴan adam kuma sai ya rinka yin su da namiji da mace, da namiji da mace. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa bassa minhuma rijalan kaseeran wa nisaa. Da haka Ubangiji subhanahu wataala ya gaya mana Nana Maryamu ta yi turjiya da farko, abin ya bata mamaki, ya za a yi ta haihu namiji bai taɓa saduwa da ita ba. Sai mala'ika ya ce kazaliki qala rabbuki, ni dai haka ubangijinki ya ce in gaya miki, huwa alayya hayyinun, ya ce in ce miki wannan abin ba komai ba ne shi a wajensa. Sai ya ce wali naj'alahu aya, za mu baki ɗan ne kuma dan mu sanya shi ya zamo abin lura. Duk mai hankali in an karanta masa kissar Annabi Isa ta yadda Allah ya samar da shi da uwa ba uba, zai san cewa lallai Allah mai iko ne. Wa rahmatan minna, kuma Allah ya ce na halicce shi bisa ga wannan tsarin ne dan in ji kan wasu da shi, domin wanda duk ya imani da shi to Allah zai ji kansa. Wa kana amran maqdiya, kuma mala'ika ya ce da Nana Maryamu ki sani wannan magana fa an yi an gama, baki isa ki hana Allah ikonsa ba, rahamarsa ce ta sa ya sanar da ke, in ya ga dama kina kwance sai ki tashi ki ganki da ciki. Duk abin da zai faru kuma sai dai ya faru, kuma ba ma abin da zai faru. Da haka shi Allah idan ya yi ikonsa ka sallama masa, amma ka tsaya kana wata mita, kana wani hanci ne, kana wani sumbatu, ba abin da ka isa ka canja Allah akan abin da ya kaddara zai faru. Da haka mu koyi sallama wa Allah cikin dukkan abin da ya hukunta mana. Allah ya ɗora miki cuta, dogara gare shi, neman mafita a wajensa, amma kar ki zo kina ta wani sumbatu, kar ki ɗauka Allah tsanake ba tsanake ba, ke ɗin mallakarsa ce, duk abin da ya ga dama yi da ke shi zai yi da ke, ba wanda ya isa ya hana shi. Daga babu ya samar da ke, ba wanda ya taya shi, bai shawara da kowa ba lokacin da zai yi ki, to kuma sai zai gudanar da wani abu tattare da ki, kike tsammanin sai ya shawarce ki, ba zai yiwu ba. Wannan yana koyar da mu wannan. Da haka shine Allah madaukakin sarki ce fa nafakana fiha min ruhina, a wata ayar fa nafakana fihi min ruhina wa saddaqat bi kalimati rabbiha wa kutubihi wa kanat min alqanitin. Ubangiji ya ce waja'alnaha, muka sanya ita na Maryamu wa ibnaha da ɗanta Annabi Isa ayatan lil alamin, su zamo aya abun lura ga dukkan halittu baki ɗaya. Abun lura ta fuskar lalle akwai Allah. Yanzu duk wanda yake cewa ba Allah, samuwar waɗannan ayyukan bai isa ya nuna masa ƙarya yake cewa akwai Allah ba. Waye waɗannan ayyukan? Allah. To ka ce babu Allah? Shi Allah yana sanar da mu kansa ta hanyar wasu ayyukansa. Shi yasa cikin hanyar da ɗan adam zai san Allah kai tsaye shine ya lura da halittun da Allah ya yi. Allah shi yayi sama, ba wanda ya taɓa da'awar shi yayi sama, amma Allah ya ce shi yayi kayansa, shi yayi ƙasa, shi yayi halitta, shi yake fito da rana, shi yake kawo rani, shi yake kawo damuna, shi yake juya dare, shi yake juya rana. To waɗannan ayyukan kaɗai sun isa su nuna maka Allah akwai Allah, ko da baka gan shi ba, domin aiki baya yin kansa da kansa, sai dai a yi shi. Yanzu kin taɓa zuwa gidanki kin kukkulle gida ba komai, kika je kika tarar da tuwo ya dafa kansa? Ai ba zai yi ba. In dai kaga tuwo ya dahu, to akwai wanda ya dafa shi. Kin taɓa fita gidanki ba kowa, kin kulle gida, kika zo kika tarar ɗakin ki an share an gyara, kuma ba wani ne ya zo ya buɗe ba? A'a, ɗaki ba zai taɓa share kansa ba, sai dai a share shi. To shi aiki yana nuna maka akwai wanda ya yi shi. Samuwar aiki tana tabbatar da samuwar mai aiki. Shine Larabawa cikin karin maganar suke cewa alba'aratu tadullu alal ba'ir wal atharatu tadullu alal makhir. Ma'ana in dai kaga sawun tafiya, to ya nuna akwai wanda ya tafiya kenan, domin sawu ba zai fito kawai ba. Kamar yadda in dai kaga kashin raƙumi, to ya nuna raƙumi ya wuce kenan, domin kashin raƙumi ba zai kawo kansa ba. Allah ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon bita, ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon nisanta. Saboda lokaci za mu tsaya a nan, sai Allah madaukakin sarki ya kai mu gobe. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم انك حميد مجيد، اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Allah muna roƙonka da sunayenka kyawawa da sifofinka maɗaukaka ka gafarta mana zunubanmu, ka karɓa mana ibadunmu, ka biya mana dukkan bukatunmu, ka ji kanmu, ka ji kan iyayenmu, ka shirye mu, ka shirye zuri'anmu. Allah ka sanya mu cikin yantattun bayi a wannan wata. Allah ka sanya mu cikin yantattun bayi a wannan wata. Allah ka datar da mu da daren Lailatul Qadr. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.